Mutanen dajin nan mun nuna ma duniya gaba ɗaya, mun nuna mata duniya za a iya shawo kansu. Mun nuna. Ba wai na magana ne nazariyan wai da nazari ba, a'a, fi'iliyan, sunnatan ba riwayatan ba, sunna za a iya shawo kansu. Kuma har yanzu muna kan bakanmu, za a iya shawo kansu, amma sai kun saka shugaban da zai yarda a yi haka, ba shugaban da zai dare mu ba. Wannan ɓangare ya ce a yi sulhu, ɗan ɓangare kuma ana ba da makamai ana yaƙi. Domin me? In an yi sulhun kuma aka je aka jefa bom, kaga sulhun zai warware su. Mu kuma da muka shiga aka yi sulhun, ya zama mutane, mun zama mutanen me? Mutanen banza. Shine suke yi. Sannan bayan haka kuma ba wata bidi'a muka ce a yi ƙasan nan ba, ba wata bidi'a ba. Mutanen Niger Delta haka aka yi da su, aka yi sulhu da su, aka ɗauko 'ya'yansu. Kai, in kun ga Dokubo Asari a Government House a Aso Rock, Dokubo Asari ya yaƙi mutanen Najeriya, ya yi duk wannan abin da wayannan suke duk ya yi. Amma kamar amnesty aka ce an yafe maka, ka bari, ya ce na bari, ya tuba, kuma zai yi kaza, zai yi kaza, ko ba haka ba? Sai ga shi a fadar gwamnati, ko ba haka ba? Ana tuba. To me yasa aka yi musu su wayannan mutanen nan ba za a yi musu ba? Domin an jefa kabilanci a cikinmu, an jefa kabilanci. Yaƙi ne na makiyaya da manoma shine ya kai wannan yaƙi. Yaƙi tsakanin makiyaya da manoma shine ya kai wannan abin da ake ciki. To saboda haka an ƙyale shi ne ya yi tsamari, sai kuma jini ya zuba, shi ne ya kai abin da ake kai. Kame-kamen nan da suke yi da kuke gani, su ma su ce mu ga shamuwa abin da ake muna. In an kama ɗayansu ya ɓace kenan, delete, kashe shi ake yi. Su ma in sun kama ba sa kashe mutum don suna neman kuɗi don su sai makamai. Sai kuma in sun ga jami'i ne, kashe shi ma za su yi nan take. In gari suka kai kaya aka kashe su ɗayansu, su ma su garin su tada gari. Yaƙi. Ta irin wannan yaƙi masu hankali shin ba za su ce a'a, ku zo a zauna, wannan haramun, dukiyar mutane haramun, jinin mutane haramun, a bari ba? A'a, wai sai dai a yi yaƙi. So 'yan kanzagin mutane masu ma gwamnati tafi a yi yaƙi, ku kuke wahala. Domin me? Kai kana tsammani akwai wasu soja ne, akwai wasu 'yan sanda, akwai wasu abu wanda gwamnati za ta yi amfani da su ta murƙushe su? Babu. Domin murƙushewa yana hannun wa? Yana hannun Allah. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Haka zaka fahimta. Ita ma gwamnati da tana da wani abu da za ta iya ba za ta iya ba. To tun mutanen nan suna sata, suna karɓar kuɗi, yanzu sun fara Allahu Akbar, suna yin abin da suke yi. Shine haɗari. Kana kisa, kana sata, da ka san kisa kake yi, ka san sata kake yi, har a kira shi a ce ku tuba, su ce mun tuba mun bari. Kun gane? Sai gashi kai da kanka ka ci gaba da yaƙin su har suka kai suka gane kira sunan Allah, kuma suka gane sun kira sunan Allah, Allah na ba su nasara, har su dingina nasarar zuwa ga Allah, kuma suna ambaton Allah, kuma barna kuma suke yi. Ta yaushe za ka fito da su ce musu cewa wannan barna ne, su ce ai mun kira sunan Allah, Allah ya ba mu nasara. A hankali a hankali muna tura su, muna tura su su zama me? Su zama Boko Haram. Muna tura su su zama Boko Haram. Mutane ce ku zaɓi shugabannin da za mu zauna da su a tsaya a sulhu da mutanen nan, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan, namun ɗan uwanku cikinmu, ku ce a'a, wai ku taliya kuka gani, taliya. Ko a'a, muna so a yaƙe su. Kai baka sani ba, duk lokacin da kake so ka yaƙi wani, wani shi ma yana so ya me?
Yaƙe ka. Kuma Allah na ba wanda yake so nasara, ba kai yanda kake so ba fa. Yanzu na Niger ɗin da kuke gani, in an kaure yaƙi tsakanin Niger da Najeriya fa, ka ku tsammani wai wani zai ci. Allah kaɗai ya san wanda zai ci nasara. Allah kaɗai ya san wanda zai ci na bayan makamai ba. America ta shekara 20 ba irin bom da bata jefa Afghanistan ba. Ba irin bom da bata jefa Afghanistan ba. Amma ƙarshen ta jirgi cike ana gogoriyo za a gudu, ta kwashi kaya ta gudu, ta bar manya-manyan makamai da jiragen sama da komai, ɗaliban suka yi gadon su. To Najeriya ta kai America ƙarfi? To shi ne an sa mutane ƙiyayya, a ai Fulani ne, ai makiyaye ne. To yadda ka ƙi su haka suka ƙi ka. Yadda ka ƙi su kake so a kashe su, haka suka ƙi ka suke so a kashe ka. To mai magani? Irin mu na tsakiya mu ce a'a, haza haramun, haza muslim wa haza muslim, wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Ku sulhu, shine muke so mu yi sulhu. Sai dinga zagi, zage zage. Me zagin ya maka? Yanzu kada nake maka, yanzu haka da muke magana akwai abokanmu da yan uwanmu nan duk an kakkama su suna daji yanzu haka. Me zagin ka yayi na fitar da su? Sannan an samu bawan Allah yana taimakawa da ƙarfin shi da komai, yana ɗan taimakawa, shi ma dai an lallaba sami shi sharri. Allah zabba lama musu sharri, an ɗauke mana shi. Taimakawa yake. Ku mutane Anguwar Sarki dai kun san a cikin Anguwar Sarkin nan akwai ofishin da ake taimakon masakin kamar wani ofishin shi?
Babu.
Eh?
Ofishin Tukur Mamu. Babu.
Akwai ofishi kamar shi?
Babu.
Domin da mun yi wani ɗan akwati na taimakawa mutane, sai kuɗi ya ƙare. Da kuɗi ya ƙare sai ya same ni ya ce to ba komai. Duk wanda ya zo min gida ya ce mu, duk wanda ya zo gida tunda ba kuɗi, a rubuta mishi dai takarda zuwa gare shi, shi mafi karanci insha Allah zai samu koda 10,000 ya bashi. Wannan ya fi shekara 2 ana yin haka. To wannan ne yake so ya saci kuɗin mutane, taimako yake yi.
Allah ya fito mana da shi.
Amin. Sannan kuma ba Fulatani ba ne. Balle ku ce Fulatanci wai kawai, ba Fulatani ba ne. Mutumin Yobe ne. Saboda haka wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam da'uha fa innaha muntina. Kabilanci muntina. Ba wanda ya fi falala akan a wurin Allah sai mai tsoron shi. Kada ka yi alfahari da kabilarka ko da nasabinka. Addininka, tsoron Allahnka shine matsayin ka wurin Allah. Ba kabilarka ba addininka ba. Allah shirya da mu.